Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. A daidai wannan lokaci da karamar bayin Allah, waliyan Allah ta kama wannan malamin na Izala da ake kiransa da suna Mai Gemu a Maƙogwaro, sakamakon furcin da ya fito ya ce ya fi Shehu Tijjani ilimi, kuma zai koyar da Shehu Ibrahim idan da Shehu Ibrahim zai dawo, da wa'annan maganganu da izgili, wanda zuwa yanzu karamar wa'annan bayin Allah ta kama shi, sai ga shi Mai Gemu a Maƙogwaro ya fito yana ta kwaɓa, yana ta kwaɓa a kan mambarin huɗubar sallar Juma'a a yayin da yake yin huɗuba da Larabci da sauransu, wanda ta kai ga malamai sun fito suna masa raddi. To a yanzu haka Mai Gemu a Maƙogwaro ya ƙara yin wata kwaɓar da yin shirmen da nuna jahilcinsa a fili, wanda har ta kai ga zuwa yanzu matasan malamai sun fito sun fara yi masa gyararraki tare da nuna masa jahilcinsa a fili. Ku kasance tare da mu yanzu a tashar nan ta Tazkiya TV tare da Sharif Abba, Sharif Ahmad Muƙaddam, wato Abba, a ji irin yacce ya masa gyare-gyare da ba shi shawara cewa lallai ya koma makaranta.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wannan taƙaitaccen bidiyo ne zuwa ga Malam Adam Mai Gemu a Maƙogwaro, abokin Balangu ko abu mai kama da haka. Ga dukkan 'yan uwa da suke bibiyar social media a wannan tsakanin sun ga yadda Allah yake ta tona wa wannan mutumi asiri. Sun ga yadda take ta bayyana cewa wannan mutumi fanko ne, abubuwa wanda karatuttuka wanda ɗan firamare ma ya kamata a ce ya wuce su, shi bai ma tabbatar da su ba. Sun ga yadda wannan mutumi yake tafkawa fa'ili nasba, ya tafkawa maf'ulun bihi rufu'a, ya ba wa majruri nasba ba ruwansa. Sun ga yadda ɓarnarsa da rashin iliminsa ya sa yake ɗora wa Allah kaulasan, da sauran irin waɗannan abubuwan da bai ɓuya ga dukkan mai bibiyar social media ba. A haƙiƙanin gaskiya daman mun daɗe muna faɗar cewa Izala ita ce ta arhanta malinta. Ya zama wanda ko zirin ɗaliban ilimi bai kamata a ce ya shiga ba, ya fara fitowa yana da'awa saboda kawai ya ɗan iya ƙaƙale, an ɗan ba shi makaranta yana koya wa mutane bari wa biba, sai ji cewa ya kai malamin da shi yanzu da irin su Imamu Malik suke yin kafaɗa. Wanda idan kana bibiyar wancan za ka ga cewa a 'yan baya da ba a bin sa bit tafsil, an zata cewa wani wanda za a yi izina da shi ne yana da karatu. Saboda hayaniya da surutu da tashanci da zage-zage da kafirta shehunnai da malamai da sufaye, aikinsa kenan. An ga yadda saboda rashin kunya yake cewa zai iya koyar da Shehu Tijjani. An ga yadda yake ɗura wa Shehu Ibrahim ashar. Duk ana zaton cewa malami ne, ashe nan fanko ne. Za ka ji yana waƙa'a fi ƙalbi ummi sharikin sai ce al-islama, bayan fa'ili ne, shi kuma fa'ili rufu'a ake mai. Za ka ga yana cewa laƙad kafarallahu, bayan ayar Ƙur'ani ce. Garin ya kafirta sufaye ya kafirta Allah. Za ka ga yana cewa shamamna ra'ihatin, ya yi mai jarra bayan maf'ulun bihi ne, shi kuma maf'ulun bihi mansubi ne. Da sauran irin waɗannan kama karyoyi da yake yi. Amma da aka saka shi gaba aka dinga tona mai asiri, sai ya zamo 'yan ƙungiyarsa sun haɗa ƙarfi da ƙarfe, sun fara rubuta mai huɗubar, suna yi mai wasali. So shi kuma yana ɗaukar wannan huɗubar Yana bin ta da daddare, yana bita, yana bita har ta zauna yadda idan ya zo ba zai yi ɓarna ba. Wanda ɗaya daga cikinsu ya yi posting a kan haka cewa a wannan satin ba za a samu kurakurai a huɗubarsa ba. Wanda hakan yana nuni da cewa sun tsaya su rubuta mai wannan huɗuba. To amma duk da haka wannan huɗuba tasa ba ta wai kuɓuta ba 100%. Ba ta kuɓuta ba 100%. Duk da su masu rubutu sun ɗan yi ƙoƙarinsu. Shi ma mai presentation ya bi dare ya ɗan yi ƙoƙarin iyawa. Amma duk da haka dai ana jika. Tabbas ana jika kuma an ci gaba da yin irin wannan kurakuran. Za ka ji ya ce istahza'a nabiyihim, istahza'a nabiyihim. Bai san cewa fi'ilin istahza'a yana ta'addi ne da harafin jarra ba. Ko da yake su masu rubutu sun sani, shi yasa sun sa harafin jarra. Shi kuma da ya zo sai ya goge, kawai sai ya kawo nabiyihim ɗin mubasharatan kuma sai ya mai jarra. Kaga kenan akwai harafin jarran, shi ne ya goge shi. Wanda da a ce yana da karatun nahun ko yaya ne, da ya cire harafin jarrar da aka rubuta mai, to zai ɗauki nabiyahum a matsayin maf'ulun bihi ne. Duk da hakan ma rakaga ce. Amma kawai sai ya tafka mai jarra. Kaga daman masu rubutu sun rubuta, shi ne bai kula da gun ba sosai. To ala kulli halin an samu ci gaba tunda yanzu ya yarda cewa shi jahili ne, yana buƙatar ya koma makaranta. Abin da muke fata shi ne ya ƙara tabbatar da komawa wannan makarantar tasa, ya ta ƙoƙarin yin karatu. In dai ya yi karatu wataran zai zo ya yi lafiya lau, abin da muke so kenan. Kuma daman in dai ka ga mutum yana zage-zage da rashin mutunci, karatu ne bai da shi. Amma da ka yi karatu kullum tawadu'u za ka ƙara, za ka dinga girmama mutane. A taƙaice muna ƙara ba wa wannan mutumin shawara da ya tsaya, ya tsaya, ya ƙara riƙo da harkar karatu sosai, ya koma islamiyya don yana buƙatar karatun 'yan firamare. Annahawul wadihun nan na farko ya tsaya ya ɗan karanta shi, alal aƙalli ya zamo ya ɗan yi maharatul ƙira'ati, ya ɗan iya karatu, ya daina in'ina, da sauran irin abubuwan da suke a fili ana gani yana yi. Allah ya gyara mana wannan harka ta karatu, ya yi mana maganin dukkan masu son tada fitina. Wa sallallahu wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To, ɗaya daga cikin matasan malamai kenan, wato Sharif Ahmad Muƙaddam Abba, a yayin da ya fito tura ta kai bango, ya fito ya koya wa mai gemu a maƙogwaro karatu, a yayin da mai gemu a maƙogwaro a huɗubar sallar Juma'a ta jiya da ta gabata ya ƙara kwafsawa, ya ƙara nuna jahilcinsa a fili. Wannan izina ce kenan ga mai gemu a maƙogwaro sakamakon bayan Allah da ya wulaƙanta kamar Shehu Tijjani da ya ce ya fi shi ilimi, kuma shi ma Shehu Ibrahim ya fi shi ilimi. Idan ya dawo zai koya wa Shehu Ibrahim karatu kamar yacca ya faɗa. Wannan magana tana ta yawo wanda ta yi trending, kusan duk mai bibiyar social media ya san ta. To Allah ya kyauta, Allah ya tsare mana zamiya. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.